Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda ya mutu a ruwa ko ya ƙone ko kuma naman dabba ta cinye shi, shin za a yi masa tambayar kabari? Daga Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. A yi sauraro lafiya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tashar AA Boka tashar ku ce. A yi sauraro lafiya.
Kabari, afwan, yake tambaya game da tambayar kabari, cewa ana yi wa mutum tambaya a kabari. To shine yake tambayar cewa to ina ga mutumin da ya kasance naman daji ko naman daji ya cinye shi, ko ya ruwa ya cinye shi, ba a fitar da gawarsa ba, ko ya ƙone kurmus ba a ga gawarsa ba, to dai ba a yi masa jana'iza aka rufe shi ba. To irin wannan shi za a yi masa tambayar kabarin ko ba za a yi masa ba? Da kuma maganar in an yi busa ta biyu, waɗanda duk suka mutu, to akwai waɗanda za su sa su a cikin kabari kuma su za a yi musu wannan tambaya. To abinda ake nufi da tambayar kabari ita ce tambayar da ake wa mutum a barzakh, wato bayan mutuwarsa, kafin a yi tashin alkiyama, kafin a tashi alkiyama, wannan ɗan tsakankanin a wannan rayuwar ake masa tambaya. Rayuwar barzakh ba irin rayuwa ce ta duniya ba, wacce da gangan jiki da ruhi lokaci ɗaya ake ganin abin da yake gudana tare da su. Rayuwar barzakh ba haka take ba. Shi yasa dan an ce ana yi wa mutum azaba ko yana cikin ni'ima, ba wai lalle ne a ga kabarinsa a ga alamar ni'ima din ko a ga alamar azabar a cikin kabarinsa ba, ba lalle ba ne. Saboda haka za a iya tona ba a ga komai ba, tare da cewa shi da yake cikin wannan yanayi ko cikin wannan rayuwar yana ni'imtuwa da abin da yake ni'imtuwa da shi na ni'ima, ko ya azabtu da abin da yake azabtuwa da shi na azaba. Saboda haka rayuwar barzakh ba irin rayuwa ce ta duniya ba, a kiyasanta da wannan. Saboda haka wanda wani naman daji ya cinye shi, nan cikin cikin naman dajin shine kabarinsa. Wanda ruwa ya cinye shi, nan cikin ruwan shine kabarinsa. Ba wai ana nufin kabari lalle shine gurin da muka haƙa muka sa mutum shi kaɗai za a kira kabari ba. Saboda haka yayin da suka mutu, ko da a nan aka bar mutum ba a ɗauke shi ba har ya zagonye ya gama ruɓewa ya zama ƙasa, to an shi ne kabarin nasa. Saboda haka kakka yi zaton an ce a kabari ana nufin lalle sai an tona ƙasa an sa shi sannan ya zama ya shiga rayuwar barzakh wanda ita ce ake wa mutum tambaya. Saboda haka hatta waɗanda za a yi busa su mutu, wannan rayuwar da za su yi kafin a yi busa ta biyu ita ce rayuwar barzakh ɗinsu, ko da ko suna ban doron ƙasa ba a sa su a cikinta ba. To wannan gurin da suke, inda suka samu kansu, nan ne zai zama kabarin nasu. Sai wani da ya rubuto yana tambayar cewa akwai wani wanda yake mai aƙidar zagin sahabbai, ya zo yana son wata 'yar uwarsu. To sun zauna da shi sun tattauna akan cewa ba zai riƙa barinta tana sa baƙaƙen kaya ba irin nasu. Sun yi wannan da shi, sannan cikin duka waɗanda suka zo nemanta manemanta duk ya fi su wadata. Sannan kuma ita ba shi take so ba, wani take so daban cikin masu santa. To wai menene mafita? To ban san meye matsalar anan ba, ban ga menene matsalar ba. Na farko dai a nan tambayar tana nuna cewa wannan mai tambayar ko dai shirya ta yi, don ni bana jin wani mai aƙida irin tamu ta sunna har zai zo yana cewa wai ina mafita. Yassa ba ta son mai zagin sahabbai, shi kuma yana son ya ba mai zagin sahabbai saboda yana da kuɗi. Ba na jin wanda yake da aƙida irin tamu zai abin nan. In kuma wani ne ya shirya tambayar, to ba iya yadda zai shirya tambayar ba. Har ina mafita? Ban ga menene aka ina aka shiga ba har ake neman fita. So idan kuka tirsasa ta, kuka yi mata auren dole kuma da wani mai bakar aƙida, to kun cuce ta, kuma sai Allah ya saka mata. Kuma duk irin abin da za ta tsinci kanta a cikinsa, to kuna da sakamako akan wannan, kuna da kamasho mai tsoka. Saboda haka in ta karɓi aƙidar saboda ku kuka samu kuka yi hanyar ta shiga, to duk zagin da za a yi wa sahabi za ta yi wa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuna da kamashin wanda ya zagin.
'Ya'yan da za ta haifa su zama ɗauke da wannan aƙidar, suna kuna da kamasho jikokinsu har alƙiyama ta tashi. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa, ya kiyaye iyalansa daga wuta. Ko anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku ya fara cewa anfusakum, saboda kai ma abin zai shafe ka in baka yi da gaske ba. Saboda haka ka tsare kanka. Yana da wadata, wannan wadata ita ce, to ba akwai kafirai ma da yawa suna da sun fi kuma wadata, sun fi kowa ma wadata ba, ka je ka ba su mana. Wannan ai ba mizani ba ne. Saboda haka ni ba na jin wai wannan tambayar abin ko da gaske ne ko kuma dai ni na yi mamaki ma da na riƙe tambayar. To wannan daga cikin tambayoyin da na san na karanta zan iya riƙewa. Muna cikin magana.